الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma dai cikin yadda Allah mahalicin komi mahalicin kowa ya sake kawo mu wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatu alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya samu dace. Allah shi ba mu damar yin ayyuka na alheri, kuma Allah shi karɓi ayyukan mu. Allah shi ƙara mana rufin asiri duniya da lahira. Allah ka sa Qur'ani ne zama hujja gare mu ranar tashin alkiyama, ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki shi kuma yana ba mu labari. Ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, duk inda suke masu imani, baƙaƙe ko harare ko masu ba, idan suna da imani to wannan kiran nasu. Ya ce, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah wanda ya muku. Idan ja'akum junudun, ya da rundunar kafirai ta zo muku su yaƙe ku a shekarar da aka yi yaƙin tona ika. Ai ko ana nan cikin taimakon Allah, fa arsalna alaihim rihan, sai Allah ya aiko musu wani irin iska mai bugawa da yawa, mai kaɗawa da yawa, mai ja, mai shiga cikin hanci, mai ɗiba ƙasa ya tursasa cikin idanuwan kafirai. Wajunudan, ya kawo muku wata runduna kuma ta mala'iku, wanda yake wannan rundunai ku lam tarawha, ba ku ganta ba. Kana Allah bima ta'maluna basira. Allah madaukakin sarki ya tabbata mai gani, mai shaida ga abin da kuke aikatawa, kuma ya saka muku a kai. Idh ja'ukum.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Allah ya ce, idh ja'ukum min fawqikum, yayin da rundunar kafirai suka taho muku birbishinku da ƙarƙashinku, ma'alar wadi nan birbishin kwari, wa asfalahu da ƙarshen kwari da ƙasan kwari, suka fito muku ta gabar da yamma. Ya za a yi kenan? Wa in zagatil absaru, lokacin nan wato gannai idanuwa suka karkata a kan dukkan komi, suka bar kallon komi, ko ne irin shi san dare min kulli janibi. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka taho daidai da makogwaro. Wa hiya muntahal qulub, shine ƙarshen jijojin da ake yankewa. Wannan ya tabbata da min shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro, ina za su sa kansu, ina matsira, ina inda za mutum zai mutu a ita. In kai ta gabas su ne, in kai yamma su ne, in kai sama su ne, in kai ƙasa su ne. Allah ya ce, wata zununa billahi zununa, kuna wani irin tsammani, kuna wani irin zato, wani irin zato al-mukhtalafatu, wanda ya saba bi nisbi wal yasi. A gani ko da a samu taimako daga Allah, ko a samu agaji daga Allah, ko kuma aka yanke ƙauna daga samun taimakon Allah. Allah ce to daga nan hunalika
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce hunalika ibtuliyal mu'minuna, wancanan ka sai aka jarrabi mu'minai, li yatabayyana al-mukhlis, za a tabbatar da mai yaƙi dan Allah, mai aiki dan Allah, min gari da wanda ke aiki ba dan Allah. Domin ko sallah kaga ana yi, akwai masu yin sallah dan Allah, akwai masu yin sallah ba dan Allah ba, dan wata manufa. Akwai wanda duk wani aikin alheri da zaka gan shi yana yi, to akwai manufa, ba da Allah yake yi. Allah na nan ya san ko suwa, ya san kowa. Wa zulzulu, aka rauraye da su, aka karkata da su zilzalan, Raurayawa shadidan mai tsanani, saboda tsananin firgita da jin tsoro. Ya Allah ya ce.
وإذ يقول المنافقين والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allah madaukakin sarki ce wani kur tunata da mutanen Makka ya Rasulullah, idza yaqulu lil munafiquna, yayin da munafiqai suka ce, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda suke da wata tsatsa ciki, da wata cuta cikin zukatansu, suna da raunin aƙida, suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu, Allah da manzon shi su mana wa'adi ba, bi nasarar taimako da taimakon kawo agaji, illa gururan, face rudi ne koro kawai. Mun bi ma magana Allah ce za mu samu taimako, mun bi ma magana manzon Allah ce za mu samu taimako, ba komai ba ne wannan magana ta Allah, wannan wa'adin na Allah da wa'adin manzon Allah ba komai ba ne illa gururan, face rudi, in ji munafikai, la'anatullahi alaihi.
وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Allah ya ce wa idza qalat da'ifatun minhum, ka tuna lokacin da wasu wani ɓangaren mutane daga cikin munafikai. Shi munafiki ya fi kafiri illa, domin shi kafiri kowa san kafiri ne, shi ɓangare guda ne kuma shi ko munafiki yana cikin musulmai, yana cikin kafirai. Yasa Allah zai sanya munafikai can ƙasa ƙasan wuta, can ƙasa. Munafikai suka ce ya ahli sun, ya ku mutanen Madina, ya ku mutanen Madina, iya arul Madina, iya shine ƙasar Madina, la muqama lakum, ba ku da wurin zama, ba ku da tacewa, ai la iqamata wala makanata, ba ku da wurin zama, ba ku da wani bagiri. Saboda haka abin da za mu gaya muku, farji ku komo ila manazilikum, zuwa ga gidajen ku, min al-madina, cikin Madina, ku koma ku yi zamanin ku koyo gidajen ku. Wa kanu haraju ma'a nabi, da ku sai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila sanin jalab, zuwa kololuwan dutse, kharijil Madinati lil qital, nan wajen Madina dan ayyaki yaƙin Uhud ke. Dan Uhud tana ga wajen Madina da can, amma yanzu cikin gari take, amma ko waje din dai ba cikin gari take ba ƙwarai. Ga ta ga dutsen nan wanda bai da iyaka gani. Uhud. Wai ta'adunu fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikin munafikai suka riƙa neman uzuri, suka neman izinin manzon Allah. Sai ruju ya Rasulullahi, ni kaza gare ni, kaza gare ni, zan koma gida, a bani izini. Kaga munafiki kenan ko? Yaquluna, suna ce ya Rasulullah, inna buyutana auratun, gidajen mu biri suke, biri suke, sararin Allah, ba wani wanki da wani abu na wani security nasu. Sha alaiha, muna jin tsoron wata masifa ta kawo ko barawo ko ɗan fashi ko wata gobara ko wani abu. In mun ta yaƙi mun ba gidajen mu inya fai. Saboda haka muke neman ka ba mu izini mu koma gida Rasulullah, dan mu tsare mu kare gidajen mu da iyalin. Ai ko kala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ce ƙarya suke yi, ma hi bi auratin, gidajen su gif suke, ba su da wani al'aura, ba su da wani buɗe. In yuriduna, ba komai suke nihi ba, illa firara min alqital, fa ce su ruga ma yaki, su ruga ma kisa, suna gudun yaki, suna gudun mutuwa, shi yasa ne suka zo su karwa.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau dukilat, da za a shiga cikin Madina alaihim akan su, me aka dara hana daga ɓangarorin Madina, ai mata ta arewa, ai mata ta kudu, ai ta gabas, ai ta yamma, ba inda za su yi tasu ruga ko su masu ilulu fitinata, a ce su koma shirka, duk kowa ya koma shirka in yana sa zana lahiya. Allah ce la atawa wallahi da sun koma wa shirka, a gani wa fa'aluha, da sun aka ta shirka. An ko da sun yi haka nan, wa ma talabbasu biha illa yasira, ba su zama cikin Madina shirka ta su wala sai wani ɗan lokaci kaɗan, sannan kuma fitina ta saka auka musu. Sai Allah ya In sun ba kafirai gaba sun ba su kenan, alhalu ƙarya suka nan magana. Kana ahdullah mas'ula, shi alƙawarin Allah abin tambaya ne anil wafa'i, ka cika ko baka cika ba. Yasa mutane ke wasa da alƙawari, ba daidai ba ne. Alƙawari ko na iri ne, kullum muna magana, muna irin wannan magana, ko ɗaurin aure ko ma mene ne aka yi alƙawari, dan Allah cika alƙawarin nan, ko ba shi aka baka, ko ka ce za ka ba wa da kaza, je ka dawo ka amshi naka, dan Allah cika wannan alƙawari. Innal ahda kana mas'ula.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce ba dai mutuwa kuke tsoro ba, lan yanfa'akum firaru, kun ce za ku ruga ko, to gudun ko bai fa'idantar da ku, bai amfana da ku komi in farartum min al-maut, kuma ku nemi ku guje mutuwa. Domin ko a yanzu nan wurin mutum ya tunan ya ce bari in yi arewa in guje mutuwa, ko in yi yamma, ko in yi kudu, ko in yi arewa, ko in yi sama, ko in yi dan guje mutuwa, yana iyawa bai iya. Aure katil ko kuma yaƙi, a je can wajen yaƙi a kashe wannan mau mutuwa kana ƙarƙashin gadonka, wannan kuma ka ce mutuwa wajen yaƙi. Wa idan yau da ashe kenan inda za ku ruga mutu, inda za ku inda in ma ku ruga mutuwa, la tumatta'una, ba za ku ji daɗi ba na zaman na duniya. Ba da firarukum, ba ku ruga mutuwa ba za ku taɓa jin daɗi ba illa qalilan, sai ɗan jin daɗi kaɗan, shi ma na iya aka ajalin ku. Ajali ko ba a san yau ne mutuwa, yau ne za ka mutu ko gobe za ka mutu ko ma yanzu ne na mutum zai mutu, ba wanda ya san wannan lokaci sai Allah. To ku je ku ruga, in ma ku ruga ba za ku ji daɗi ba sai ɗan kaɗan, ɗan sauran abin da muku na ajali.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kul, ka gaya masu in ji Allah, man zalla zai asimukum min Allah, wane ne duk duniya na wanda zai samu ku riga kariya kare ku min Allah daga azaba Allah, in arada bikum su, in arada bikum su'a, in Allah ya nuhin ku da mummuna, in Allah ya nuhin ku da mugun abu, wa zai zo shiga ya sa muku rigan kariya? Wannan su nan wurin halaka, mutuwa, ko kuma a cikin wajen yaki, wane ne zai zo ya shiga tsakaninku da Allah ya hana Allah shi muku azaba ko shi sako muku da halaka? Aw yusibukum bisu, ko kuma ya hana wani mummuna same ku, in arada Allah, in Allah yana nuhin wato bikum, in arada Allah bikum rahmata, in kuma Allah na nufin ku da rahama, wa zai zo ya katantale gaban Allah ya ce Allah baka musu wannan rahama? In Allah ya nufin ba da alheri ba wanda ya isa ya hana, in Allah bai nufin mutum da alheri ba ba wanda ya isa ya kawo mutum alheri. Wala yajiduna lahum min dunillahi, ba su taɓa samun wani baicin Allah waliyan, wani wali mai jibinta al'amarin su wanda zai fa'idanta da sai amfane su daga shiga cikin halin kakanika yi. Sa'an nan kam wala nasira, ba su da wani mai kawo musu taimako da agaji wanda zai ije musu cutar da Allah ya dora musu.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Allah ya ce kada alamun lawul mu'awwiqina, masu damfarar da mutane, masu dakusar da mutane, minkum daga cikin ku, Allah riga san su. In su yi wannan mugu aiki na damfarar da mutane da zuge mutane da tusa mutane kasala. Wala qa'ilina li iwanin, kuma Allah san masu ce ma ɗan uwansu halluma ilaina, ku taho nan zuwa gare mu. In an tashi yaƙi annabi ya tafi ku dawo nan. La atuna labasa, sai kaga ba su ta yaƙi illa qalilan, sai ɗan kaɗan, shi ma kaɗan ɗin ba su ta yaƙi sai kaɗan kaɗan ɗin ba da suke ta ba dan Allah ba, riya suna yi dan riya ko sun mutum dan jiyar. Ashihatu alaikum.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Ashihatan alaikum, masu tsananin rowa ne gare ku ku mu'minai ta ka hanyar taimako, ba su iya taimaka maku. A gani? Allah ya ce to amma har haka nan fa idza jaa al, idan yaƙi ya taho, ra'aitahum, zaka gansu kai mai sauraron alqur'ani, zaka gansu yanzuruna ilayka, ko kuma kai annabi za su dinga kallon ka, taduru ayunin ka kai idanunsu sun kuru suna jujjuyawa, kallazi yanzuru kallazi yusha alaihi min al-maut, kamar da aka lulluɓe shi aka sa mai magagin mutuwa. Ka san idan mutum ya mutu zaka ga idanu suna jujjuyawa, suna jujjuyawa halin hitar rai. Ka san shi rai bai hita haka, rai bai hita haka sai an sha wahala. Allah ka ba mu sa'a. To zaka ga suna abun nan, idan mutum zai mutu zaka ga idanun sun jirkita, sun cancanza, suna jujjuyawa haka haka. To haka zaka ga suna kallon ka Rasulullah, in ji Allah, sun yi yaƙi yanzu, ko hito a ta yaƙi, ko hito a ta yaƙi, zaka ga kowa idanun shi ya canza cikin munafukai, kamar da aka lulluɓe shi aka sa mai magagin mutuwa. Fa idza zahaba al, idan ko yaƙi ya tafi, aka samu aka je yaƙi, aka kashe abokan gaba, aka samo ganimomi, aka zo ana rabawa, a wannan lokaci in ji Allah, salaku ku suka ku suna cutar da ku ko kuma suna bugun ku bi alsinati hidadin, da halansu su masu kaifi na yin sharri, na ɗora sharri, na maganar sharri ga musulmai. Ashata alal hairi, masu ruwa ne sun kace muku ai waɗannan mutanen na annabi da shi kanshi annabi masu ruwa ne akan rabon ganima, suna ta rabon ganima su ko kallo ba mu ishe su ba, ka su kuma sai yaƙi ba ana haka nan. Allah ce ulaka lam yu'minu, waɗannan ba su imani ba hakikanin imani, imanin su na baka ne, kwakwalalen imani ne. Saboda haka Allah ce fa habada Allahu amaluhum, Allah bata ayyukan su ya zama su da lada. Kana zalika, bata aikin waɗannan mutanen tunda ba imani gare su ba, yasira abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bi iradati.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ya sabuna al'azaba, waɗannan munafukai suna tsammanin ƙungiyoyin kafirai sun tafi. A lam yadhabu ka ba su tai ba ila Makka zuwa ga Makka. La hawa fihim min, saboda suna jin tsoron kafirai su munafukan Madina. Wa in yati al'azabu, idan waɗannan group na kafirai sun sake dawowa karatan kura wani lokaci, yawa da sun yi tamanni, da sun yi buri cewa law annahum baduna fil arabi, kai ko mu ji wannan azaba ta ishe mu, ga sun sake dawowa yau, da ma a ce mu kauyawa ne ba cikin birnin Madina suke ba, huta. A gani ai ka ilu da fil badiya, da ma mu zaman kauye muke, domin idan mutanen da suka zo ba ruwansu da kauyawa sai su mutanen Madina, da ma mu ma kauyawa ne ba cikin gari muke ba. Ya nuna an ba suna tankwara kula akan laburburan ku tare da kafirai. Walau kanu fikum, da sun kasance daga cikin wannan zuwa na biyu, ma qatalu illa qalila, da ba su taya ku yaki ba sai dan kadan, shi ma dan riya da jin tsoro na tsoron tsiranci tsiranci. Sai Allah ya ce.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce laqad haqiqatan, tabbas tabbas, iswatu hasanatu, abun koyi mai kyau ya tabbata gare ku ku mu'minai fi rasulillah, dangane ga rayuwarku da manzon Allah. Kenan wanda duk ya sallah ba irin sallan manzon Allah ba bai da sallah. Wanda ya alwallawa, wanda ya wakan jarabawa, wanda ya zakawa, wanda ya ake duk abin da za ka yi na aikin addini in ba irin yadda manzon Allah ya baka yi, wallahi baka da shi. Ga aya, gundarin aya, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun. Gawa yake da bi koyi da manzon Allah fi kita da wajen yaki, wasa bati fi mawadini, da tabbata cikin gari ko kuma sauran ayyuka na addini. Duk manzon Allah shine abin koyi. In kai sallah ga manzon Allah ka gani, in kai azumi ga manzon Allah ka gani, in ka kyautata wa maƙocinka ga manzon Allah ka gani, in ka kyautata ma mahaifanka uwa da uba ga manzon Allah ka gani, in ka taimaki marayu ga manzon Allah ka gani. Kamar wanda lokacin na halin kakani kayi ka taimaka ma talaka marasa shi ga manzon Allah ka gani, dan shi ke shugaban ya haka.
In ka kyauta ga manzo Allah ka kai duk abin da zaka yi na aikin alheri to da manzo Allah ke so. Amma liman kana yarjula, ga wanda ke ƙaunar ya haɗu da Allah, ƙauna haɗuwa ta girma da arziki, ya hafu yana jin tsoron Allah, wale mal ake kuma yana jin tsoron kada ranar lahira ta zo a samar da manyan manyan zunubai. Bai tsaya nan ba, wa zakara Allah kasira, yi ta zikirin Allah da yawa, da daddare zikiri, da safe zikiri, gona zikiri, ko zikirin Allah. Sabanin mallansa kazalika, sabanin wanda shi ba haka yake ba, shi ma yana ofis waƙa shata zai yi, ko yana gona, ko yana makiyaya, waƙa dan kwaro zai, ko kuma irin waƙoƙin nan na banza. Ko da yake waƙoƙin ai ba ma dai ɗaya cikin waƙoƙi ko ba na gari ka kashi ko na naman kaza ne ko bari a ce wata waƙa banza ko a ce wata, in dai ba waƙoƙin nan waɗanda suka shahi yabon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake cewa:
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce wala mara al-mu'minuna al'azaba, a lokacin da mu'mini suka ga gurub gurub na kafirai, ƙungiya ƙungiya ta kafirai, rundunonin sojoji na kafirai, mu'mini suka ga su ido da ido. Wanda ya duba bakin su kalu suka ce haza ma wa'adana Allah, wannan shine abin da Allah mana alƙawari da manzon Allah min al-ibtila'i wa nasr, cewa za a jarabe mu kuma a kamar mu kuma taimako. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah da manzon shi sun yi gaskiya fa da wajen cika alƙawari. Ma za da wannan bai daɗa musu komai ba, ganin rundunar sojojin kafiran can bai kara musu komai ba illa imanan, sai ma ya kara musu imani da gaskata wa'adin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tasliman li amrihi, da miƙa wuya ɗungurungun ga umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga ko musu ne aiki da sai da shekara da shi ko min al-mu'minin.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina, daga cikin mu'minai rijalu akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, su kan dama tun tashin farko sun gaskata alƙawarin Allah wanda ya masu mina sabati na tabbata tare da manzon Allah ko wuya ko daɗi, duk abin da zai samu manzon Allah fara samu su. Waɗannan sun ji daɗi, Allahu ta'ala minhu. Wa minhum, daga cikin su kuma man qada lahu, akwai wanda buƙatar shi ta biya, kwalliya ce ta biya kuɗin sabulu, kare shi ya kai tsaye, mata ya mutu wurin fagen yaƙi tare da manzon Allah, ko aka kashe shi fi sabilillah. Ai da ma mutumin da ya yi cikin irin waɗannan mutanen, abin da ma mutum ke so a kashe shi sai shi ke dan ya san ko wanka ba a yi mai, ko tambayar kabari ba a yi mai. A gani wanda ya mutu fagen yaƙi, akwai waɗanda ke don su mutu fagen yaƙi dama haka suke so. Wa minu, daga cikin su manyan tanzu da zalika, akwai mai jira hakan ta samai ya mutu fagen yaƙi ya shahada. Ma baddalu, ba su musanya ba, tabdila musanyawa fil ahdi, cikin alƙawari. Wa hum bi la fil halil munafiqin, su sabanin halin munafikai ne, su kan da suke tafiya liya tafiyar
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya haka ne liya jaziyar Allahu sadiqina bi sidqihim, dan ya sakanta wa masu gaskiya maza ko mata saboda gaskiyarsu. Wa yu'azzibal munafiqina in sha'a, ya azabtar ya hukumantar da munafikai in ya so. Kamar yaya? Ya yi mita mu ala nifaqin, ya kashe su suna munafikai. Ai kaga bala'i dora gare ko aw ya tuba alaihim, ko kuma karɓi tuban su in sun tuba kan su kai gargara. Duk daidai ne. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala kana gafuran, ya tabbata mai yawa gafara liman taba, ga duk wanda ya tabar gaza a rayuwar shi ga gane kuskure ne ya tuba, to Allah mai gafara ne ga rai, rahima, sannan kuma Allah mai jin kai ne gare shi.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال
Allahu al-mu'minina al-qitala, Allah ya isa ma mu'minai wajen yaƙi. Farko da ya aiko iska ya cika idanuwansu kafirai, wala mala'ika daɗin daɗawa ya aiko da mala'iku. In ma da mala'ika ɗaya ya aiko, ai ya ishi ƙungiyoyi ne na kafirai. To sai kuma da mala'iku. Kana la qawiyyan, Allah ya tabbata mai tsananin ƙarfi wanda bai tauyuwa akan zartar da abin da yake nufi. Sa'annan kuma Allah azizan buwayayye ne, faskararre ne, mai rinjaye ne akan duk abin da ke ni. Wa anzala
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Wa anzala Allahu allazina zaharuhum, Allah madaukakin sarki ya saukar da wani irin a tsoro na masu taimaka min ahlul kitabi na daga farin Yahudawa Banu Quraiza, min siyasi daga gine-ginen su. Wa kazafa ruwa fi qulubihim, ya je tsoro cikin zukatansu. Mutum na gida sai tsoro ya kama shi. Sai zama fariqan taqatuluna minhum, wani ɓangare sun yaki daga cikin su, wa mul muqatalata wata asiru fariqan taqatuluna, wani ɓangare an kashe su, wata asiruna fariqan, kuma wani ɓangaren ba kashe su aka ba, kama su aka suka zama fursunonin yaki. A gani?
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah ya ce wa aurasakum, muka gadar da ku arlahum, ƙasar su, gonakin su da gidajen su, wa malahum, da sauran dukiyoyin su, raƙuman su, tumakin su, awakin su da matara kama da irin wannan. Wa arlan, amma muka daɗa musu wata ƙasa lam ta ɗauwa wanda ku ba ku taka ƙasar ba ma, shine ƙasar Haibar wanda zan ba da Quraiza, wanda kuka amshe ta bayan kun yaƙi Banu Quraiza. Kana Allah, Allah ya tabbata kadira mai cikakken iko ala kulli shay'in ga dukkan komai. Da Allah ya ce:
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wasu malamai sun ce dalilin sauka wannan aya, matan manzo Allah ke hangen matan makwautan shi, su ɗaura da kyau, su ci da kyau, su sha da kyau, ga huta, ga kuɗi ko da yaushe cikin aljihu, sai abin da suka ga dama su shigo gidan manzo Allah. Wani bi ma sai a wata guda ba a kunna wuta ba saboda babu abinci. Wannan abun ka san halin mace, sai suka damu. Mu ya Rasulullahi, mu ga mu kaza, ga mu kaza, amma dai sai dai mu gani ga makwauta mu ji kan shi mu a'a, suka rihe mu manzo Allah rana in ya shigo wannan magana, in ya ita azulumi yake shigo cikin abu nan, yana shigowa kuma irin wannan magana za su maida mashi. Sai Allah ya ce ma Jibrilu je ka kai ga aya. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kul ka faɗi li azwajika, ka faɗi wa matanka su tara nan waɗanda suke waɗanda lamda minhu min zinati duniya, sun nemi zannuwa masu kyau, sun nemi ƙarau, sun nemi kayan da za a sanya na ƙwalluka ga kawawa da duk kayayyakin da ake adon duniya sun nema ga manzo Allah, sun kuma shi. Ma laysa inda abin da ba su suka kallafa mai, suka ce sai yayi, saboda ai ga makwabtan su suna ai ko za ka mata suke, ko za ka mata suke. Akai za ka je ga unguwa ka nemi jawara ko budurwa, gidansu ba komai, amma makwabtan su akwai wadata. Da wannan makwabtan nasu za ta yi koyi. Akai da shi za ta diba ta ga ba a mata da kyau, ku sha da kyau, ku daura da kyau, ku zauna ku huta, ga kuɗi. In dai haka kuke ni wa zinata da adon duniya, to ku taho dukkan ku tara nan, fata alaina ku taho ku mace ku kunna in jiye da ku daɗi wajen saki. Abin da ke cewa daɗi, ka saki mace ka kawo wani abu ka bata. Kowace ta zo in sake ta in kawo wani abu jin daɗi wanda za ta zama jaurci in sake ta in bata. Ko saro kunna saraji wala in sake ku sake mai kyau wanda ba tare da cutarwa ba. In dai duniya kuke ni ba ta gidana, ni ba ma da ita aka aiko ni ba.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Mafi yawan mata ba su tashi gode ma mazan su sai ba su. Kullum nan kiɗin kake kariya ga jinjina mace da ita da 'ya'yanta, duk abin da kake yi kullum hoton da kake ka kai ka kawo kada wani ma bi sai za ka samu wata matsala ko talauci ko ma kwanan ka kare ka mutu wajen neman masa, ko ba haka ba? Amma kuma ba godiya ko ku je dai mata annabi sun yi ko na mata, amma kun ji irin abinci gidan manzon Allah. Wani gida yi wannan naman mi, abinci mai daɗin mi, sutura mai kyawun mi, in ka kwatanta da zama gidan manzon Allah. Amma dai mace ta buga ƙirji ta sama shugaban halitta ta ce wai su abin da yake musu wai ba sun rena. To ko mu ma da ba annabawa ba haka matan su, duk abin da kake mace ba ta gode. Ba mu ce duka ba, ba a rasa samu wasu ƴan kaɗan, amma dai kaɗan ɗin can cikin kaɗan. Lokacin da mace za ta gode ma ɗayan biyu, ko dai ka sake ta ta faɗa wani gidan da bai kai naka ba, ko kuma ka mutu ka batta da 'ya'ya, ita za ta nemo musu abinci, in 'ya'yan ba su yi wayo ba, ta buga nan ta buga nan, nan ta wasu kuka da kanta, in ta tuna irin abin da kuma sun kasa ganewa, gaskiya sun kasa ganewa. Allah sauke. To kun da mata annabi suka mashi. Ku matan da ba na annabawa ba, ba ma na waliyan Allah ba, sai ku shiga taitayi. Manzo Allah ya kushe duk in sake ku. A gani? Sai ya ce to amma kuma wa in kuntum turidina Allah, in kuma Allah kuke ne wa rasuluhu da manzo Allah, wa daral lahira, kuma kuna mai gidan lahira shine aljanna ko? Kuna nuhin Allah, kuna nuhin manzo Allah, kuna nuhin aljanna. To a gaya muku, ina gaya muku, fa inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala a'adda lil muhsinati, ya tanada ma mata masu ihsani, masu kyautata ma mazajen su, min kunna daga cikin su, waɗanda ke nin Allah da manzo Allah da lahira, to ya tanada musu ajara wata irin gagarumar lada aziman mai girma, ita ce aljanna. Da jin wannan magana gaba ɗayansu da baki guda da murya guda su tara nan suka ce ya rasulullahi, fa katarna lal akhirati, mu mun zabi lahira ala duniya akan duniya. Duk mai jin daɗi ya je ya ta ji, duk mai sa turare, mai sa atahu mai kyau ya ce ta ji, mu muna nan mun zabi Allah, mun zaɓe ka, kuma mun zabi gidan lahira. A shi kenan ko? To mu je.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Yawa, ka gana ko? Menene malam? Sai ya ce ya nisa annabi, Allah ya ce ya ku matan annabi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bari in gaya muku, man ya ati min kunna bi fahishatin mubayyinatin, wanda duk ta zo da wata alfasha bayyananna, mata annabi ake gaya wannan, wanda duk ta kuskura ta zo da wata alfasha bayyananna, kamar da suka fara takura mun manzon Allah, ka gani? To a gaya muku yura'afu lahal azabu, ta alullun ka mata azaba da ifai linki biyu. In za a yi azaba mai maki 200 ga wata mata da ba mata annabi ba, ita mata annabi in ta irin wannan laihin za a ba ta linki 400, maki 400 na azaba. An dai gane misalin ko? Ku ba kamar sauran mata kuke ba. Kana zalika ala Allah yasira, yin haka abu ne mai sauƙi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku shiga hankali. Abu ne.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Da matan manzon Allah ake. Allah ya ce wa man yaqanu min kunna, wanda duk ta da'a ga Allah, ta da'a ga manzon Allah, ta da'a ga mijinta, wa rasuli, ta da'a ga Allah, ta da'a ga manzon Allah, wata amal salan kuma ta aikata ayyuka nagari, nutiha ajraha marratan, kuma za a bata ladar ta linki biyu. Shi ma irin wancan misalin, idan wata mata ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta aikata aiki nagari wanda ya daidai da shari'a, in za a bata maki na lada maki 200, ita matan manzon Allah in ta irin haka nan 400 za a bata. An gane misalin ko irin na azumi. A gani? A Wa atadna laha rizqan kariman. Sannan kuma Allah ya ce mun tanada mata wani irin arziki, arziki mai karimci, fil jannati, cikin aljanna. Daɗin daɗawa akan irin yadda za a yi wasu mata da ba ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala sake kira, ya ce ya nisa annabi, ya ku mata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ku ɗin nan ku fa lastunna ka ahadin, ba kamar kowace ɗaya kuke ba, mina nisa, cikin mata, ko ne sauran mata. In ta kai tun Allah, an kun yi ma Allah da'a, fa inna kunna azamu, kun yi kowa girman daraja duniya da lahira. Saboda haka fala ta habana bil qawli, kada ku kashe murya lirijali, ga wasu maza da ba manzon Allah ba, mijin. Kada kuna magana da wani namiji wanda ba mijin ko manzon Allah, ku kashe murya, ku gwaba ku murya, ku nuna ba sani ba sabo, ku nuna ba alama wata sha'awa gare. Ga irin haka nan wai da ma'allazi fi qalbi maradun, irin wannan ke sa wani munafiki mai raunin imani, mai raunin aqida, ya dan saka ya ga yana iya samun wani shiga ga matan ma'aikin Allah. Kin zo gaban wani miji wanda ba na kusa, kashe murya. Ba sai namiji in latacce ne sai ya ga wani shiga ba, to kada ku haka. Wa qulna qawlan ma'rufa, wani magana, magana wadda take ma'arufiya, wadda take ta daidai, min gairu hududin, ba tare da kun kaskantar da murya ba, ba tare da kun lankwashe lankwashe ba gaban wani namiji, ya kuma ta annabi. Da Allah ya kawo ta doka.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Wa qirna, wa wata yawa wa qarna, idan ana karanta haka ko na ne wannan. Wa qarna, ku tabbata, fi buyutikunna, ɗakunan mazajen. Mace ta tabbata ɗakin mijinta in ba wani laruri ya kama ba. Wa izhar ba'd al-islami madhkurun fi ayatin. Wannan ne kai ta bayan musulunci an ambace ta cikin Inda Allah ke cewa la yubdina zinatahunna.
Ba za ta yi ba. Sai dai shi.